أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu irin wannan rana ta Asabar a wannan gari mai albarka, garin Doka, wacce take cikin yankin ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano ta Najeriya. Kamar yadda wannan jilsa take kasancewa, littattafai ne suke niyaba a tsakaninsu, littafin hadisi da littafin fiƙihu. A littafin hadisi Riyadus Salihin ake dubawa a bisa tsarin wannan jilsa. A cikin fiƙihu kuma muna cikin Izziya. To amma saboda munasaba ta watan Safar, wata na haihuwar Maulana Shehu Tijani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, muka ɗauki waɗannan satuttuka muke tattauna gwargwadon abin da ya sawwaka daga cikin tarihinsa, abin da ya zo kuma gwargwadon abin da hankali zai iya ɗauka, domin fage na Shehu Tijani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu fage ne wanda la sahila lahu, kogi ne wanda ba shi da gaci. Saboda haka gwargwadon abin da ya sawwaka muke tattaɓawa a cikin wannan tarihi na Maulanmu Shehu Tijani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu. Yau muna Asabar 20 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 17 ga watan Satumba na miladiya 2022. A sati da ya gabata mun duba a taƙaice cikin wannan littafi na Sheikh Man Sani Kafanga, Allah ya ƙara yadda gare shi, littafin nan mai suna Gayatul Amani fi Sirati Sayyidi Ahmad Tijani, ma'ana ƙololuwar abun buri a cikin tarihin shugaban nan nawa Ahmad Tijani. A ciki abin da ya gabata a gurguje, in ba a manta ba, mun kwana wajen tun maganar haddacewarsa Alƙur'ani yana ɗan shekara 7, da shagaltuwa da ilimai da ya yi na fanni-fanni kafin ya kai shekaru 20. A lokacin da ya kai shekara 20 ya zama bahari mai ba da fatawoyi a dukkanin fannoni na ilimai. Sannan shagaltuwarsa kuma da ibada wajen ijtihadinsa, wajen ƙiyamun laili da azumi da sauran wato tsayawa wajen ba da himma. Wannan duka ana nuna mana abun koyi ne daga waɗannan magabata namu. Sannan mun karanta a karatu da ya gabata wajen shagaltuwarsa da tafiye-tafiye wajen neman ahlul layi da yin riƙo daga gare su, kuma sun ba shi bisharori da yawa waliyan da ya gamu da su a lokacin da yake wannan tafiye-tafiye na gamuwa da bayin Allah waliyai ma'abota ɗariƙu na sufanci. Sun ba shi bisharori da yawa da alkhairan da suke gaya masa. Sannan sai ya tafi aikin haji kamar yadda za mu ɗora. Wanda za su duba wannan littafi na Gayatul Amani, duk da ba gaba ɗayansa muka karanto daga farko zuwa ƙarshe ba, saboda lokacin namu takaitacce ne, dan ai hudun ma ɗan abin da za a taɓa ne zai takaita a ɗan kalli wasu abubuwa a taɓa daga ciki. Amma dai akan shafi na 15 yanzu nake kallo inda aka kwana za a ɗora.
Shehu Tijani Abul Abbasi ya tafi aikin haji radiyallahu ta'ala anhu. A cikin tafiye-tafiyensa, yayin da ya je ainihin Makka, ya nemi ahalul layi, ma'abota alhairai a wannan gari. Abinda ake nuna mana, kullum mutum ya dinga neman mutanen kirki ya abokance su, shi ma sai a kalle shi mutumin kirki. Shehu Tijani ya nemi ma'abota alhairi da gyaruwa, sai ya ji a nan garin Makka akwai wani shehi wanda ake kiransa Abil Abbas Ahmad bin Abdullahi Al-Hindi. Wannan waliyi ne masanin Allah, bawan Allah a garin Makka. Shehu Tijani ya fuskanci wannan bawan Allah, ma'ana ya ji gurinsa, kuma ya karɓi ilmai da asararai na Ubangiji daga gare shi, ba tare da ya gamu da shi ido da ido ba, domin ya zamana a wasiƙa ce suke yi, ya rubuta masa, shi ma ya rubuto masa. In ya rubuta ya bashi amsa, shi ma ya rubuto ya bashi amsa. Akwai kadimi wanda yake a tsakaninsu, saboda a lokacin shi wannan shehi Abdullahi Hindi ba a yi masa izinin ya fito ya gamu da kowa ba. Saboda haka wannan kadimi na wannan wali Abdullahi Hindi shine yake karɓar wasiƙar Sheikh Ahmad Tijani ya kai wannan wali, shi ma ya rubuto ya kawo masa. Shehu Tijani Abul Abbas ya amfana da wannan abin hannu na asararai na wannan bawan Allah, kuma ya baiwa Shehu Tijani labarin irin yadda matsayin Shehu Tijani zai kai a nan gaba. Ya ba shi labari irin yadda Allah zai girmama Shehu Tijani ya samu matsayi da yawa. Amma yana ya ce da Shehu Tijani a cikin takardar rubutu ɗin, yake baiwa Shehu Tijani amsa cewa kai ne zaka gaje ni a wannan wulaya, kai zaka gaji asiraina na Allah, ma'ana asirina da Allah, asararai na tsakanina da Allah, kai za ka gaje ni. Baya bayan da Allah ya min, kai ne za ka gaje ni, da kuma hasaken da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani, duk kai za ka gaje shi. Haka ya rubuto shi Tijani. Yayin da wannan wali Abdullahi Hindi ya rubuto wannan takarda ya bai shi Tijani, to wannan khadimi wanda yake kai kawo tsakanin Shehu Tijani, gashi bako shi Shehu Tijani Abul Abbas, to amma ga khadiminsa wanda ya shafe shekara 17 yana wannan wali hidima. To abin sai ya aka samu gira, wato jin ba daɗi. Yaya ni da nake tare da kai ya shehi shekara 17 ne ma hidima, amma baka rubuta cewar ni zan gaji sirrinka, ni zan gaji matsayinka ba, sai wani wanda ya zo ɗazu-ɗazu. Wannan abu ya yi wannan sadimi kamar sa'ub, ya ba shi kamar jin nauyi haka, ya ji babu daɗi. Yake cewa na yi maka hidima shekara 17 ko shekara 18 ma, amma yanzu wani mutum ya zo daga nahiya ta Magrib har ka miƙa masa, ka ba shi izinin nika gaba ɗaya, ka ce shi ne magajinka. Sai wannan wali wato Abdullahi Hindi yake cewa ai wannan abin ba daga gare ni ba ne, haka Allah ya shirya. In abin daga gare ni ne, in ni zan bayar da wannan, ai ɗana zan baiwa kafin ma kai ɗin tukuna. Eh, inda a ce abin zaɓa ce a karan kaina, ai ina da ɗa, amma Allah bai nuna in baiwa ɗana ba. Shi dai wannan baƙon da kake gani kaman bai cancanta ba, shi Allah ya shirya a baiwa abin. E, da ta san kaina ne, ai ɗana zan ba, ba ma kai kadimi na da kai shekara 17 ko zuwa 18 ka ne mani hidima ba. Wannan kuma wata izina ce idan mun duba ƙwarai da gaske, Ta sallama wa Allah da waɗanda Allah yake ɓanta da su a ba su wani sirri. Dan da yawa al'umma suna i'tirabi a bisa ƙudura ta Allah. Idan Allah yayi kaza ga wani, wal Allah dinga tuma waye shi, shi ɗan waye, shekarunsa nawa, ɗan wane jini ne, ɗan wane gida ne. To harkar Allah, in Allah ya baiwa ba a itirabi ga Allah. Malikul muluki idza wahab la tasalanna anis sabab. Mamallaki mamallaka idan yayi baiwa ba cewa da Allah dan me, domin ya sa wa kansa ka'ida ta fa'alul lima yurid, shine aiki ne ga abin da ya nufi, kuma la yusalu amma yaf'al. Wannan shehi wali Abdullahi Hindi abin da ya gaya wa wannan kadimi nasa kenan, ya ce ai abin da a gare ni ne, ai ɗana zan baiwa ba ma kai ɗin ba. Saboda haka wannan wali yau Shehu Tijani wasiya, ya ce to ga ɗana nan nima, saboda ka sani cewa ranar 10 ga watan Zulhijja zan rasu. Shi wannan waliyin yake ga Shehu Tijani, shi irin wannan abin a halara ta bayan Allah abu ne wanda mashahuri ne, umumi ne bayan Allah, wanda Allah ya yarda da su, ya nuna musu me za a yi goben, ko me za a yi baɗi, ko me za a yi nan da shekara 1000 ma. Lamari ne na Allah. Idan ana magana falalar Allah, ba inkari ne naka ba, bi Allah, ka bi Allah kaga kai ma yanda za ka yi. Saboda haka wannan Shehu Abdullahi Hindi yake ga Shehu Tijani cewa ni ranar 10 ga watan Zulhijja zan rasu, amma ne maka wasiya ga ɗana. Kuma hakan aka bai saba ba, ba a wuce 10 ga watan Zulhijja ɗin ba wannan bawan Allah ya rasu a ran 10 ga watan Zulhijja. Lokacin da aka binne shi, Shehu Tijani Abul Abbas sai ya kira wannan ɗanasa saboda isar da amana. Kaga nan ma wani karatu ne ga 'ya'yan magabata waɗanda suka riƙe hannun al'umma, suka ba da amana a hannun waɗanda suka ci gajiyar iyayensu, to su kula da amanar irin waɗannan gurare, su riƙe amana. Shi Shehu Tijani ya riƙe wannan amana, ya zauna da wannan ɗa na wannan wali, ya sanar da shi a sararai, wato don ya cika wannan amana ta wannan shehi da ya bashi waɗannan asararai, ya cika wannan wasiya kenan. A lokacin da Shehu Tijani Abul Abbas ya gama aikin hajjinsa, sai ya to daga ainihin Makka, ina zai tafi? Sai ya tafi Madina domin ziyarar Annabi Muhammadu kakansa. Lokacin da Shehu Tijani ya zo Madina saboda ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya shigo cikin ziyarar manzo Allah cikin nutsuwa, cikin ladabi, cikin girmamawa, ya ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya gama ziyararsa, sai ya juya wato izuwa ya nemi wane ne babba daga cikin bayan Allah ahalullahi na wannan lokaci a Madina. Dan dama an ce ma bibiya yayi, ba zama guri ɗaya aka yi ba. Wannan ana nuna mana himmar magabatanmu, ba abu ne wanda za a samu tasahuli a zauna a guri ɗaya babu motsi, ba neman ilimi, ba neman albarka ga magabata. Ai a zahiri ma na shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce cewa yayi kada mutum yayi wanka ko yayi bawali a ruwa zaunanne, kada mutum yayi bawali a ruwa zaunanne sannan ce zai wanka a ciki. Amma idan ruwa yana tafiya to shi wannan ɗahiri ne. To haka ɗan adam yake. Idan ɗan adam a guri ɗaya ya zauna ya rayu iya nan, to ba lallai ba ne a sami wata mumarasa da zai yi gogayya da mutane wanda wayewarsa da gogayyarsa in a guri ɗaya ke ba za ta daidai da wanda ya zagaya ba. To wannan wato wannan sira ta Shehu Tijjani Abul Abbas take nuna mana. Saboda haka daga da ya je Madina ya nemi ahalullahi a garin bayan ya gama ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ba nan Madina da wa Shehu Tijjani ya gamu da wani kuɗubi wanda ana kiransa wato Abdulkarim, wato Muhammad bin Abdulkarim Sammani, shine wannan kuɗubi na Madina. Lokacin da Shehu Tijjani ya gamu da shi, sai yake baiwa Shehu Tijjani labarai da yawa, abubuwa da yawa na ɓoye wanda shi ya gansu. Yau Shehu Tijjani ishara cewa ya tsaya a gurinsa, ya nemi Shehu Tijjani ya tsaya a gurinsa kwana 3 saboda ya shigar da shi halwa, don ya shigar da shi halwa ya rina shi. Saboda haka Shehu Tijjani ya nemi uzuri, saboda akwai alkawari a nan gaba na abin da shi zai samu. Saboda haka Shehu Tijjani ya nemi uzurin haka, ba a shigar da shi wannan halwa ba. Sannan Shehu Tijjani ya nemi izinin wannan wali dan siban kwana, kuma ya nemi izinin wasu sunaye na Allah da wato wanda za a bashi, kuma aka bashi wannan izini. Sannan wannan wali ya baiwa Shehu Tijjani labari, ya bashi labari cewa idan ya komo Misra ya gamu da wato ainihin wannan shehi na Misra Mahmudul Kurdi, domin da sun gamu da shi a Misra idan ba a manta ba a karatun baya. Yau to saboda haka bayan Shehu Tijjani ya dawo Misra daga wannan aikin haji tare da alhazai, da ya zo Misra sai ya tafi ya ziyarci wannan shehi nasa wanda ya gamu da shi, wanda ake kiransa Mahmudul Kurdi. Mahmudul Kurdi ya yi maraba da zuwan Shehu Tijjani Abul Abbasi, kuma ya girmama Shehu Tijjani matuƙar girmamawa, kuma ya umarci Shehu Tijjani ya tsaya a gurinsa ya dinga kai kawo wasu ‘'yan kwanaki, kuma hakan aka yi. Saboda haka yana kai kawo, saboda daman kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin Ruhul Arabi, yana falasta takhalusu min al-afati illa bi shaykhin arifin tu'ati. Kai muridi ba za ku kuɓuta ba sai ka sami shehin da zaka dinga kai kawo zuwa gare shi. To saboda haka Shehu Tijjani Abul Abbasi ya tsaya a gurin Mahmudul Kurdi a irin waɗannan kwanaki, yana kai kawo zuwa gare shi a bisa gwargwadon yadda ya umarce shi, yana bashi wato wasu umarni na wato ya warware masa masaloli. Wato yanda abin yake, shi Shehu Tijjani a zahiri ya game da manya-manyan kuɗubai, su suna ƙaruwa da shi, shi yana ƙaruwa da shi, saboda shi Allah ya tattaro shi na daban ne. Saboda kowane wali da matsayin kowane wali tun daga alamu zari ila yau mai fuku fi suri yana shan madadin Shehu Tijjani. Saboda haka su sun san kowaye shi, gashi alibin ɗin rayuwarsa a zahiri a ƙasa da su yake, amma a haƙiƙa a sama da su yake. Saboda haka yana tambaye Shehu Tijjani wasu abubuwa, sai ya jefa Shehu Tijjani tambayoyin wasu abubuwa masu nauyi kuma ya warware masa. Haka abin ya kasance har dai wasu ilmai suka bayyana ga shi Mahmudul Kurdi cewa Shehu Tijjani ya san waɗannan ilmai. To wannan ta sa sai mutanen Misra suka gano Shehu Tijjani a wannan lokaci, sai wato su malamai suka kewaye Shehu Tijjani saboda ƙara neman wasu ilimai wanda yake tare da su, wato su waɗannan ilimai. Malamai sun ƙaru da Shehu Tijjani ƙwarai da gaske, wato kafin ya intiƙali zuwa Magarib ɗin, shine wato yake cewa fa ahada qadbihi ulama Misra listifadatihim, saboda fa'idantar su min tilkal ulumi, daga wannan ilimi. Summa indan tiqalihi al-maghrib, to daga nan Misr kuma da ya tafi Maghrib, azina lahu Sayyidi Mahmud, sai Sayyidi Mahmud al-Kurdi yayi masa izini fi talqini tariqati khalwatiyya, a bisa ya laƙanawa duk wanda ya game da shi ɗariƙar khalwatiyya da kuma tarbiyyantarwa a kanta, ma'ana ya sanar da mutane wannan ɗariƙa, ko ka shi Shehu Tijjanin ya karɓi ɗariƙar khalwatiyya kuma ya tarbiyya a hannun shi Mahmudul Kurdi. Famtana'a, To Shehu Tijani wato bai karanta auradun wannan ɗariƙa ba, shine faqala Shehu laqin wada alahu, wato ya ce ka ci gaba da lakkanawa, kuma yayi wa Shehu Tijani addu'a. Malamai a nan sun ce Shehu Tijani auradan da ya karɓa na sauran ɗariƙu ya karɓe su ne amma bai karanta ba. Wasu kuma malaman sun ce ya karanta kafin ya gamu da Sayyidul Wujudi mushafatan ya bashi tasa. Wallahu a'lam. Saboda haka wannan shehi yayi wa Shehu Tijani addu'a, sun yi bankwana, ya masa addu'o'i da addu'o'i, salihan addu'o'i, sannan ya yi bankwana da shi. Shehu Tijani ya koma zuwa nahiyar Tunis, wato Tunisia kenan. Daga nan Misra Shehu Tijani ya tafi Tunisia. A nan Tunisia da ya tafi, wanta kala minha ila Tilmisana, daga nan ya tafi zuwa Tilmisan. Ya tsaya a Tilmisana Shehu Tijani Abul Abbas a wajen shekara 8 yayi a nan Tilmisana. Mai yake yi? Shiryatar da mutane yake Shehu Tijani, wato aikin da yake nan kullum abin da dama ake gaya wanda yake kan wannan tafarki, neman ilimi, koyar da ilimi, hidimtawa halittar Allah. To shekararsa 8 a nan Tilmisana yana hidimar shiryar da mutane a wannan gari zuwa duk abin da yake alhairi ne. A wannan lokaci ne wato Shehu Tijani ya samu rabauta daga muwa da sahabin nan nasa, wato sahibin nan nasa Sayyidi Muhammad bin Muhammad al-Mushiri as-Sa'ihi, wanda ya tattaro jami'i, littafi ne jami'i din. Kuma Shehu Tijani ya lakana masa ɗariƙar Khalwatiya kamar yadda wancan shehi nasa ya umarce shi. Kuma Shehu Tijani ya sanya wannan almajiri nasa, sahabin nan nasa, ya zama shine limamin sa a sallah in za a yi sallah. Daga baya kuma Shehu Tijani ya ci gaba da jagorantar ma sallah da kansa ɗin har shekaru 8 suka yi wannan. A shekara ta 1188, a lokacin Shehu Tijani na ɗan shekara 38 kenan aka yi wannan. Duk fa ba a cika shekara 40 ba. Daman dai karatu ya gabata, ya samu hadda Qur'ani tun yana ɗan shekara 7, ya karaɗe ilimai. Mun faɗi irin littattafan da ya haddace ma a sati da ya gabata a ƙarancin shekaru. A nan ne muke yin wato dajiya cewa kullum al'umman wani lokuta suna da wasu abubuwa suna manta inda suka fito, sai su manta inda suka fito. Idan sun ga ilimi a hannun wanda yake da ƙarancin shekaru, sai ka ji ana yaro ne. A'a, to ai in kana ɗariƙar Tijjaniya baka samu karatu da ilimi kana yaro ba, to wa ka gado? A tafarkin wa kake? Jagoranka ina ɗan shekara 7 a gama abin da za a yi. Shi ma shi Ibrahim haka ake. Saboda haka a yanzu aka yi samun wanda ya kai shekara 40 ma ba yana ce masa yaro ne ai. Kuma wannan kalmar yaro ɗin na raini. Eh, na raini ne wato zaka ga wato ake faɗa. To kaga nan akwai jahilci kenan ƙwarai da gaske. Yawa, ai alhairi ne a ga ilimi da karatu da shiriya daga yaro. To da so kake sai an girma an yi gototo sannan za a yi. To da Allah al'umman mu su daina irin wannan jahilci, kuma ba sa yin irin wannan akan harkar naira. In yaro ya samu kuɗi zai bayar, za ce mu za ka ba kuɗi yaro? A'a, karɓa za a yi kawai. Yau sai a karɓa a girmama, sai a yi shiru, ya zama babba. To ɗariƙan mu ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta ibada, ɗariƙa ce ta dagiya, kuma ɗariƙa ce ta baiwa. To saboda haka Shehu Tijjani duk wannan abin da aka yi bai kai shekara 40 ba har yanzu. Bai kai shekara 40 ba. A nan yana ɗan shekara 38 ne ya game da wannan shehi Sayyidi Muhammad bin Muhammad al-Mishri a nan. Sun masafara ila madinatu Fas. Daga nan Shehu Tijjani ya tafi zuwa birnin Fas, wato a shekara ta 1191.
A lokacin yana ɗan shekara 41 kenan, sai yanzu ya shekara 41, Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu. A Madinati Fas ne ya gamu da wannan babban almajiri nasa wanda ake kiransa Alhaji Aliyu Harazimi. Aliyu Harazimi almajirin Shehu Tijjani ne. Duk wanda kaga an zawa Sheikh Aliyu Harazimi, albarkan sunan wancan ake nema. Shi Shehu Tijjani yana da aliyai, akwai Aliyu Tamasini, akwai Aliyu Harazimi. To kaga akwai a baya mun faɗi inda ya game da shi Aliyu Tamasini. A nan kuma a Fas ya game da shi Alhaji Aliyu Harazimi Ibn al-Arabi, wanda ya tattaro Jawahirul Ma'ani a birnin Wajadata. A nan suka haɗu, sunan garin da suka haɗu Wajadata. Shehu Tijjani ya gaya masa a Fas, ya gamu da shi. Shehu Tijjani ya kirawo sunansa, gashi kuma bai taɓa ganin Shehu Tijjani ba, Shehu Tijjani kuma bai taɓa ganin sa ba, amma Shehu Tijjani ya kirawo sunansa saboda a lokacin Shehu Al-Harazimi yana ɗan kasuwa ne, yana harkar kasuwanci. Shehu Tijjani ya gan shi ya ce Aliyu ɗan wane, jikan wane, ta taɓa kunnan wane. Aliyu Harazimi ya yi mamaki, har ma Shehu Tijjani ya gaya masa, to ai mahaifiyarka ma sunanta kaza, kuma ƴar wance ɗan wanda ƴar wane, idin ga lissafa masa dangantakarsa. To shine Shehu Tijjani da suka game da shi Shehu Ali Harazimi, sai ya ce to kai kuwa ya aka kasan ne? Sai ya ce to ai ba ma wannan ba, bari in tuna ka taɓa yin wani mafarki ai ko? Shehu Tijjani yake ga Shehu Ali Harazimi, ai ka taɓa yin wani mafarki. Ya ce ka yi wani mafarki an ce za ka haɗu da ƙuɗubin zamani, ka manta? Ya ce na yi wannan mafarkin, amma tun da nake cikin tahayyuri, nake tunanin a ina za mu haɗu da wannan bawan Allah da aka gaya min a cikin mafarki. Sai ce ka iya tuna sunansa? Ya ce na manta. Ya ce in na tuna ma za ka gane? Sai ya ce sunan wanda za ku haɗu da shi Ahmad Tijjani bin Muhammad. Ya ce wallahi shi ne. Ya ce to ni ne wannan Tijjani. Ya ce ni ne wannan Tijjani. Shi ne ya tuna masa wannan ruƙuya da shi ya manta, saboda to tun daga sannan sai ya sambance shi, kuma ya riga ma Shehu Tijjani rasuwa, shi Shehu Ali Harazimi ai ya riga Shehu Tijjani rasuwa, an ba shi a sararai kada ya karanta sai ya je rauta malala. Da ya zo wajen Uhudu kuma shauƙi ya kama shi, sai karatun anan, sai karanta wannan asararai, sai jazabi ya ɗauke shi, sai ya suma. Shi Shehu Ali Harazimi sai sa ake mutuwa yi, aka je aka masa wanka, aka sa shi a kabari. Shehu Tijjani yana cewa ga can za su binne Ali Harazimi da ransa, za su binne shi da ransa, bai mutu ba. Harara ce ta Ismullah ta sarari, suka binne shi da ransa. Sai bayan kwana 6 Shehu Tijjani masa sallah daga inda yake, yace sai yanzu ya mutu. Ali Harazimi kenan, barada ba na Hausawa ba fa, na Hausawa suna ya ci. Shi na Hausawa ya ci suna ne kuma yayi albarka. Shi wannan sunan da yawa a ta cikin masarauta akwai masu suna irin wannan Aliyu Harazimi. To wannan shine dai na farkon ya ba shi labari. To kaji yanda al'amura suke, ya gaya masa na wannan mafarki. Falamma wasala ila Fas, da suka je Fas, wa ma sai Ali tare da shi da Ali Harazimi din, a kama biha, ya zauna a Fas da niyyar ya ziyarci wani shehi wanda ya kira sa a Sheikh Idris, kuma ya lakana masa ɗariƙar Khalwatiyya. Sannan ya dawo zuwa Tilmisana dai shi Shehu Tijjani ɗin. Wa kama biha muddatan, ya zauna ba dogon lokaci a nan Tilmisana dai kuma. Sun martahala ila nahiyatis Sahara, sannan Shehu Tijjani ya tafi zuwa Sahara a shekara ta 1196. A lokacin Shehu Tijjani yana ɗan shekara 45, yana ɗan shekara 45 aka yi haka. Ya zauna a wata alƙarya, wannan alƙarya ana kiranta suna Shallala, sunan wannan alƙarya Shallala. Shehu Tijjani ya zauna a Shallala Tun daga yana ɗan shekara 45 ɗin nan, dogon lokaci da shi da iyalansa. Sun manta kalamin, sannan ya tafi daga Shallala, ka ji fa, aje nan, aje nan, aje nan. Ya tafi wata alƙarya ta wani kuɗubi, babban kuɗubi wanda ya kiransa Abi Samgun. Shi waliyi ne wanda kabarinsa aka yi a garin. Shi sunan waliyi ne kuma da aka yi masa kabari a garin sai zamana sunan magarin Abi Samgun. Daga nan Abi Samgun, Shehu Tijjani ya tafi daga nan zuwa wani gari wanda ake kiransa Atuwata, sunan wannan gari Atuwata. A nan Atuwata ya gamu da waliyan Allah sosai da yawa, ya karɓi asararai da umarni keɓantattu daga gare su. Bayan wato sun karɓi su kuma ilimai daga gare shi, shi ya karɓi asararai na lamarin Allah a gurinsu, su kuma sun karɓi ilimai a gurinsa. Sun maraja'a ila ƙaryata Abi Samgun, daga nan dai Shehu Tijjani sake dawowa wannan alƙarya ta Abi Samgun, garin wannan ƙudubi, wa alƙabiha Asad Tasiyar. A nan Abi Samgun ne ya gamu da abin nemansa, dan a nan ne ya ga Sayyidul Wujud mushafata, wanda ake magana girim, a ce ya ga annabi a fili, ya gaya masa dangantakarsa kuma ya bashi ɗariƙar. Wannan abu haka ake yake, ba wai lalle wanda zai inkari sai ya yadda ba. Shi Allah zai abu kamar yadda muka faɗa a sati da ya wuce, ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, ko ya gane ko bai gane ba, haka abin yake, ai ta maimaita kuma. Ganin Sayyidul Wujudi. Na je wata muhadara, na je ran Talata ne da ta gabata, an yi tarihi irin wannan, Shehu Tijjani ya ga manzo Allah a fili. To halifar sama haka yake yi, Shehu Ibrahim ganin Sayyidul Wujudi a fili. Kuma abin yana nan wirasa ce wanda Allah iya dai gani. A yanzu nan akwai masu ganin a duniyan nan. Eh, a yanzu nan akwai masu ganin a duniyan nan. Shehul Islam yana gaya ma, ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqazatan bi Bariza, hal zakal mahallu mahalluhu, aka yi shayi. Wato na ga ma'aikin Allah a Faransa. Shin Faransa Madina ce? A'a, magana ce ta ruhaniya ai. Shi kuɗi ma ba ma annabi ba, ballantana mursali, ballantana imamul mursalin, ballantana khatimul anbiya, imamul mursalin, sayyidul wujudi. Kuɗi ma yana da tasarrufin tajalli 360 a lokaci ɗaya. Kuɗi ya tajalli sau 360 a lokaci ɗaya, ko yana rayuwar, ko yana kaidu hayatihi, ko kuma bayan kaidu hayatihi. Wannan magana ce ta sufanci, sai dai fa a ji a haka. Haka yake yi, sai dai a ji a haka kawai. Ya haka abin yake yi. Duk cecen kusan da za a ji an yi an gama, sai dai a ji a haka, kuma haka abin yake. Kuɗubi yana da ikon tajalli da tasarrufi 360 a lokaci guda. Abinda muke magana a nan, yawa, gashi a nan, sai ka gan shi a Lagos, sai ka gan shi a Maiduguri, sai ka gan shi a China, sai ka gan shi a Ingila, sai ka gan shi a Faransa, sai ka gan shi a Germany, sai ka gan shi a Italy, sai ka gan shi a Russia, sai ka gan shi a Dubai, sai ka gan shi a Makka, gan shi a Madina. 360 kuɗi yana da wannan lokaci ɗaya, daga tamala lokaci ɗaya. Kuma kullum ma idan za a yi irin wannan karatu, an ce Allah, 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 Allah. In mutum ya ƙi, shikenan sai a ce to ai ga CNN nan, ko ga NTA nan a Najeriya, ko ga ARTV nan a Kano, ko yanzu ga Shura TV ma. Yanzu ba mu san iya wanda suke ganin mu ba a duniya yanzu. Ba ma 360 ba, sana'a bature ce ta kawo wannan. Yawa, wasu lokuta idan wani arifi ya ma yi magana akan wani abu, su turawan a lokacin za su samu hasken gano wannan abun, su sun dukufa ne cewa tunda an ce akwai kaza, mu kuma bari mu be da shi ta sana'a, sai abin ya zo. To haka al'amura suke. To wannan wali yake nan kafin ka tafi gurin jagoran halitta kuma. To ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, hadisi ingantacce cewa duk wanda ya aka binne shi a kabari, wanda za a kawo cikin kabarin manzon Allah. Hadisin Imam Bukhari. Kuma mala'iku su tambaye cikin kabarin su ce mata qulu fi hadha ar-rajul.
Kai matacce tashi ka rayu, ga mutum nan a kabarinka, yaya tsakaninku da shi? Manzo Allah ne. To da annabi ya faɗa haka a cikin sahabbai, algafarta malam, a lokacin annabi fa yana raye yake ga sahabbai wannan, kuma a daidai lokacin ana tambayar wani ɗin kuma shi. Dan ka gane ma karatun tukuna, gada a biyo ta abin ta hadisi yadda mutane za su gane. A lokacin da annabi yake faɗar wannan hadisi wanda a cikin Sahihul Bukhari hadisin nan yake, ma taqulu fi hadha ar-rajuli yani Muhammadan, haka hadisin yake. A lokacin annabi yana cikin sahabbai, to a lokacin ba wanda ya mutu a duniya. A lokacin da yake faɗar haka wasu ana tambayar sa gashi can a gabari kuma gashi a cikin sahabbai. To saboda haka al'amura suke, a dai karanta abin da aka karanta, a haƙura da abin da ba a gane ba, a sallama masu wannan fannin, shikenan an huta. Saboda haka a nan ya gamu da sayyidul wujudi. Sheikh Ibrahim ya ce ra'aytu Rasulullah jaran waya kazatan bi bariza hal zakal muhallu muhallu. Shin Faransa Madina ce? A'a, abin ga yanda yake, haka yake ai. Yanzu wanda ya gane yanzu yana Lagos yana kallo na, shin Lagos doka ce? Wanda yake Makka a yanzu yana kallon mu, wanda yake Ingila a yanzu yana kallon mu, inda ya buɗe wannan channel din a yanzu nan, kuma ni ne na daga ma hannu misali, shi na gani yanzu. To ga ya zama sana'a ma ta bature, ka san shi bature ne ka da asara, asarar da kai ne asarar duniya da ba gane Allah ba. A kware da gaske, in ba gane Allah ba ka asara a duniya. Yana ra'aitu Rasulullahi jada bi buguyati, inji Shehul Islami, tunda magajin Shehu Tijani ne, ya ce ra'aitu Rasulullahi jada bi buguyati wa ma gaba an dahara barran wala bahara. Kuma ma'aikin bai koyan mun ba daga gare ni, ko ina doron ƙasa ko ina sama ko ina ina, muna tare, wa ma gaba an dahara barran wala bahara. Sannan ra'aitu Rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukallis. Dan ma ra'aitu din abin ne, wato gidan uku ne a cikin diwani, su uku ne ra'aitu ra'aitu. Ra'aitu Rasulullahi jaran waya kazatan bi bariza la zakal mahallu mahallu. Ra'aitu Rasulullahi nassa bi annani safiran lahu fil kainati mukallisu. Ra'aitu Rasulullahi jaran waya nassa bi annani ra'aitu Rasulullahi jaran waya kazatan wa ma gaba anni dahara baran wala bahara. Su uku ne, ba na huɗu. Amma akwai baitocin da suke ishara da irin wannan, inda zaka je na wa fil hajji yawmal idi bil khayf min minan jiharan atanil Mustafa bil mana'i. To saboda haka a nan Abi Samgun dai aka gamu, an gamu ko yawa wastagala fi halwati, ya shagalta cikin halwa, bi mashtagala da abin da ya shagalta. Anan ne alfatawar akabar ya tabbata gare shi, ya ga abin neman sa bi aini ra'asihi. Shi ma sani kawon ga a nan shi ma ya ɗauko daga cikin littafai ne, ya ce Kyau Tijani ya ga sayyidul wujudi bi aini ra'asihi, bi aini ra'asihi, da idan kansa, ba fa a mafarki ba, kuma bayan la'asar, bayan la'asar lokaci ne ba kowa ne ma yake ba a bacci a irin wannan ma lokacin. Dan haka ce da hantsi ne ka ce kailula, a'a ba kailula ake ba, kuma ba da daddare ba ne, bayan la'asar. Na'am.
Wani yake cewa shi bai ga inda aka ce a daina bacci bayan la'asar ba.
Eh to a shi wato
saboda mu mun gaya masa mun ce ba a bacci bayan la'asar.
Eh, wato wani lokaci ne wanda rana ta tafi za ta faɗi, da lokacin da rana take kullowa da lokacin da rana take faɗuwa ba a nafila, kuma an so mutum ba haramun ba ne yin baccin. Eh, shi baccin wannan ba haramun ba ne, hatta lokacin da rana ɗin za ta fito ba haramun ba ne, sai dai wani irin lokaci ne wanda masu ibadar rana a lokacin suke bauta mata, shi za ba a yin nafila a lokacin, ɗagawa ake in dai ba ta kada'i ba. Eh, amma ba haramun ba ne, ba haramta akai ba. Eh, na'am.
Ni kuma a lokacin dai zan yi bacci.
Na'am.
Sai na ga wanda ma za su gani.
To ai to haka al'amura suke, za mu shagalta cikin aikin, dan karatun ba zai gama yau ba, ai ba zai gama ma sati mai zuwa ba, kuma daga sati mai zuwa an rufe. Eh, an rufe, ya gamu da abin da zai gani sai da lujudi da aini ra'asihi ya kazatan lama naman dalla dalla ake yi, saboda kai ai burin kai ai maza a wuce wajen, a'a a fi a hankali ake.
Yace bi aini ra'asihi, ya ga jaddahu, kakansa, ya kazata lama nama a fili ba a bacci ba. Wa ayyana lahu azkaran, ya ayyana masa zikirai, istighfari, istighfari da salati ɗari ɗari, shi aka fara. Mun yi wannan karatun a bara. Wa azina lahu fi talqin al-khalqi, kuma ya bashi dama ya lakana wa mutane, ba da an kana faran min mulaqatin, bayan da yana gudun lakana wa mutane din, ma'ana yana gudun mutane, yana nesa nesa saboda diririn wannan asarari. Ya ci gaba da wannan umarni na sayyidul wujudi. So manzo Allah ya ce da shi ka lazimci wannan dariƙa ba tare da sai kai wata kalwa ba, aikin mai sauƙi ne, istighfari ne 100, salatin annabi 100, kafin a cika sa masa hailala. Kuma har yanzu ma abu ne mai sauƙi, lazumin safe a minti 25 ko rabin awa ka gama, wani ma a minti 15 ya gama, ba wahala. Amma mutum bai karɓa ba zai yi wani abin da kuma ba bai kai nan din ba, bai ma kama kafan nan din ba. Saboda haka ya ce ba tare da wata halwa ba, ba tare da bujerewa mutane ba, hatta tasila maqamaka allazi wu'idta bihi, har dai ka kai muqamin da aka yi maka alƙawari. Wa anta ala halika, kana kan wannan halin ba tare da sai ka shiga kunci ba, ba sai ka shiga takura ba, ba sai ka yi wata doguwar mai yawan wata mujahada ba. Ka bar duk sauran auradan nan da waliyan nan da ka gamu da su suka baka. Shi manzo Allah ne ba shi da shi. Yace ka ƙyale sauran waɗannan auradai, ni ne shehinka. Shehu Tijjani haka ya riƙa, ya riƙe ta gamgam daga sayyidul wujudi. Shine falam yazal aban alal alkari allati laqanaha sallallahu alaihi wasallam. Bai gushe ba yana riƙe da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Ila an ittasafa wata haƙaƙa bil ma'arifa, har sai da ya siffantu ya haƙiƙantar da ya samu ma'arifa, ya tabbata cikin yaƙini, ya samu cikar tauhidi, da kuma wato ya sami shuhudi na soyayya ta Allah, da ƙarewa a cikin lamarin Allah, da fakewa daga duk abin da ba Allah ba. Fi zalika, a cikin wannan irin waɗannan mukamai na yaƙini gaba ɗaya, kamar misalin tuba da gudun duniya da haƙuri da godiya ga Allah da jin tsoron Allah da sa rai a gurin Allah, dogaro ga Allah da yarda da Allah da soyayya ga Allah. Shehu Tijjani ya kai mukami na khatamiyya a farkon Al-Muharram, ya samu abin da ya samu a mukamin, ya kai mukamin kuma katmiyya, wato khatmiyya da kha'un cikamakin waliyan Allah, katmiyya kuma mai kafin. Akwai khatmiyya, akwai katmiyya. Khatmiyya cikamakin wilaya kenan, katmiyya kuma mai kaulasan matsayin da ba wanda ya san matsayin sa sai Annabi Muhammad. Maqamuhu la yadrihi illa Muhammadu. Law fi ahmadiyatin khairu waqafati, kamar yadda Imam Nawawi yake kawo shi khatmu kamar cikamaki kenan, amma katmu boyayyen sirri ne na Allah. A cikin watan Safar Shehu Tijjani ya samu wannan, wato ana maimaita masa da Safar kamar yadda ake maimaita masa abubuwa da Alhamis Alhamis. Shehu Tijjani wato lisamani ashara khalad, 18 ga watan Safar aka samu wannan wato futuhat na khatma da kuma katma. Wa ila ma taqaddama ashara shau ma sani kafin ga nan ya kawo abayatai na Maulana Shehul Islam wa Sa'atul Anani na Hamziyyar Shehul Islam da ya ce ban Shehu Tijjani. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya ba mu ikon gaskata waliyai da gaskata mu'jizozi. Domin da azaba take zuwa kullum Sai dai ka ji Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibina. Eh, haka Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Azaba ta tabbata ga masu cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Haka Alqur'ani zaka je wailun yawma idhil lil mukazzibina. Eh, sai ya za a yi haka, haka aka ga annabawa, haka ake ga bayin Allah, ya za a yi haka? To a nan Shehu Man Sani kafin ga ya ce idan an duba ka dubi irin wannan tafiya da Shehu Tijjani, kaga wannan izina ce da kar mu zauna guri ɗaya wajen neman ilimi, wajen neman albarka daga masu albarka. Ya faɗakar a nan Shehu Man Sani kafin ga Allah ya ƙara ya gare shi. Kuma ya ce kaga Shehu Tijjani ya ɗabi'antu da ɗabi'a kyawawan ɗabi'u da kuma ba da biyayya ga janibin ɗabi'un nan na kakansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai da yawa sun yi kirari da yabo da shaida da Shehu Tijjani, malaman duniya. Wa a nan Shehu Sani kafin ga ya kawo sunayensu da ƙasashensu da dama. To amma kamar yadda muka ce daman taɓa kalashi za mu kalli abin. Akwai malamai da yawa a nan ya kawo su da ƙasashensu suna da yawa. In wani lokaci ya samu ma karanta sunayensu da sunan garuruwan nasu. Yanzu za mu tafi zuwa shafi na 25 a cikin wannan littafi insha Allah. Masu bibiyan masu cikin Gayatul Amani su tafi shafi na 25. Amma dai kafin aje na shafi na 24, bayan ya kawo waɗannan malamai na duniya da suka sallama suka ba da shaidojin yabo ga Shehu Tijjani Abul Abbasi, sai ya kawo wani baiti ya ce annasu akaisu min an yamdahu rajulan min ghairi an yajidu asara ihsani. Mutane fa wayayyu ne, malamai masana Allah, a ce kawai su kama yaban mutum ba tare da sun ga abin yabo a gare shi ba. Ai mutane sun fi ƙarfin haka kuwa, kawai su yabi mutum kawai kara zube. To daga nan Shehu Tijjani Abul Abbasi, Allah ya kare da gare shi, sai ya ciratu daga nan ƙasar Abi Samgun, wato bayan shekaru uku, daga Abi Samgun Shehu Tijjani ya tafi a shekara 1213, shekara tana ta 1213. A lokacin Shehu Tijjani yana ɗan shekara 63. Kaga a can inda ya samu abin yana ɗan shekara 45 ne, nan kuma shekara 63. Don mun duba za mu ga lissafin gidan tara ne kamar yadda muke ta bayani. To Shehu Tijjani daga nan wato sai ya tafi zuwa Fas, inda kabarin sai yake an su. Daga ne ya tafi Fas. Lokacin da ya je Fas, ya je hadarar wannan sarki Maulaya Suleiman, ya karɓe shi, ya yi masa tarhibi, kuma ya bayyana girma na Shehu Tijjani, kuma ya ba shi wani gida wanda yake sanannen gida ne na mutunci. Amma Shehu Tijjani bai karɓi wannan gida ba, bai karɓa ba. Amma daga ƙarshe da umarnin Sayyidul Wujudi ya karɓa, amma da zimmar zai dinga baiwa almajirai sadakar kwatankwacin kuɗin wannan hayar wannan gida duk ƙarshen wata. Haka Shehu Tijjani ya karɓi wannan gida ya zauna a ciki. Shine abin da shehin zai kawo ana mazmunin abin da ya faɗa kenan. Ya karɓa ya zauna ne da umarni, keɓantaccen umarni daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama, cewa dukkanin ƙarshen wata zai dinga baiwa almajirai hadiyar wannan kuɗin kaman haya ya karɓa kenan. Ya kamar yadda za a zo magana zawiyarsa, kamar yadda muka yi magana, ai an ba shi kuɗaɗen da zai gina zawiya, ya ce a'a, zawiyar ta ɗaya ne da tsayawar Allah. Shi sarki Suleiman ya ainihin wato ba shi hadayoyi da yawa, bai karɓa ba, ya ce ginin zawiya tana hannun Allah. Sannan ya ce to yi wa almajiransa mana, sai ya ce a almajirai na wadatattu ne bi izinin lahi. To haka Shehu Tijjani ya zauna har lokacin da wato rayuwarsa ta zo ƙarshe, a nan ya zauna Shehu Tijjani Abul Abbas.
Akwai abubuwa da yawa amma lokacinmu ya tau. Wala Allah sati mai zuwa za mu ɗan ƙarasa wasu abubuwa. Amma akwai wasu karamce-karamce, wato karamci. Shi Shehu Tijjani ya yi wafati ne a shekara ta 1230. 1230, saboda a riƙe maka kawo haka. 123, kawai rubuta za ka yi 123 sai ka za sifili. Shekara ta 1230. Kaga abun ya fito fili. Ya yi shekara 80 a duniya, Shehu Tijjani Abul Abbasi. Akwai wata wato muhabara da Sheikh Hassan Dim ya yi ta a masallacin Alhaji Ubaringim a zawiyar da ya karanta zawiyar ta Ahlul Faizati a shekara ta 1407 daidai, yau shekarar ta 37. So akwai shehin malami wanda ya tattaro ta, shi wato a nashirinta shine limamin zawiya wilaya ta Kano, wato Sheikh wato Ibrahim Ba'i, in ban manta sunansa ba. To ya kawo wata halayya ta Shehu Tijjani Abul Abbas. Amma kafin mu je nan a gurguje saboda ba lokaci, Shehu Tijjani farin balarabe ne. A inda ya gamu da manzo Allah ɗin nan a Abi Samgun, manzo Allah ya shaida wa Shehu Tijjani, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, kai ɗana ne na gaskiya, kai ɗana ne na gaskiya. Hatta shi wannan sarki Suleiman, shi ma daga ƙarshe Shehu Tijjani ya nuna masa manzon Allah, ya tabbatar masa da sharbtakarsa, shi ma jinin manzon Allah ne shi sarki Suleiman. Sannan da irin lamanoni da manzon Allah ya Shehu Tijjani, shi yasa kullum muke gaya wa masoya, in baka ɗariƙa ka karɓi ɗariƙa ka shiga daga ciki, saboda lamanoni da manzon Allah ya Shehu Tijjani da yawa lamanonin ba za su lissafu ba, amma dai masu bibiya wa la'alla za su samu mu a cikin ta cikin maulidin Abul Abbas a wasu gurare. Ta saboda haka yana daga cikin lamanar Batijjani, kafin ya rasu sai ya ga manzon Allah, ko saura kifta ido ne ga annabi ya rasu shi Batijjani. Sannan akwai lamana ceton manzon Allah ga Batijjani, ga shi karan kansa Batijjana da ɗansa da ‘'yarsa, ma'ana ‘'ya'yansa na tsatso, da matarsa matuƙar ba masu inkari ba ne, da sirikansa iyayen matarsa matuƙar ba masu inkari ba ne. Wannan abu haka yake, kuma karatu tuntuni ciniki ya faɗa. Yawwa, Shehu Tijjani balarabe ne wanda an shayar da farin jikinsa da jaja-jaja, kamar dai kala irin ta kakansa. Madaidaicin tsawo ne da shi, yana da farin furfura, yana da gwarjin murya Shehu Tijjani. Ma'ana ko a hankali yake magana na nesa ma zai ji, na nesa ma zai ji Shehu Tijjani. Kuma mai yawan shiru-shiru ne, bai fi ka lissafa zancensa ba in dai ba zikirin Allah ba ne ko ba da ilimi. A cikin awa 24 bai fi ka ƙidaya abin da zai faɗa ba, ba mai yawan surutu ba ne, kuma mai kyakkyawan murmushi ne Shehu Tijjani. Mutum ne mai karamci, mai kyauta, baya manta alhairi Shehu Tijjani. Yana daga cikin abin da shi wannan ya kawo a cikin wannan maulidi da Sheikh Hassan Dim yayi a zawiyar Ubaringin, wanda yau shekarar ta 37, Shehu Tijjani a lokacin da yake wannan tafiye-tafiye, shine abin da za mu karanta a taƙaice saboda lokaci yayi. Muna da maulidin Shehu Tijjani a wata unguwa in mun koma a cikin gama a cikin zawiyar Shehu Malam Yusuf.
A gurguje yake cewa Shehu Tijjani a lokacin da yake wannan tafiye-tafiye zuwa gurin bayin Allah, wata rana ya fito, yana fitowa cikin dare mai duhu da sanyi, cikin dare mai tsananin sanyi, a inda yake irin dusar kankara ce take zuba. Eh, saboda tsantsar sanyi, kamar nan a ce jaura za ta wuce, shine abin da za a fi ganewa. Kaga aka ce irin dare da da jaura za ta wuce, ai abu ne mai tsanani, kamar irin wajen 25 ga Disamba haka zuwa ƙarshen Disamba zuwa irin farkon Janairu. Ai kaga lokacin sanyi ne mu a nan arewacin Najeriya. To Shehu Tijjani ya fito cikin irin wannan tsananin sanyi, wato dusa kankara tana zuba. To shi kuma a lokacin Shehu Tijjani bai kai gacin da zai kai ba a lokacin neman ilimi ne, ma'ana ba shi da ƙarfin wadatuwa a lokacin. To akwai wani mutum sai ya ga Shehu Tijjani, shi wannan mutum yana cikin hema kamar rumfa, kuma ya hura wuta yana jin ɗumi shi mutumin. Saboda haka sai ya riƙo hannun Shehu Tijjani, shi wannan mutum ya shigar da Shehu Tijjani cikin wannan rumfa, ya zaunar da shi, kuma ya daɗa hura wa Shehu Tijjani kamar wutar jin ɗumi, kuma ya ba Shehu Tijjani abinci ya ci, ya ba shi ruwa, ya zaunar da shi, ma'ana dai ya girmama shi. An gane ko? Yawwa. To Shehu Tijjani sai yake tambayar wannan bawan Allah, kai ko bawan Allah da kai mun wannan alkhairi, yaya sunanka? Ana abin da ya samu kawo nan saboda kada mun manta alkhairi. Duk wanda ya maka alkhairi bata kamata ka manta ba, ballantana wanda ya ma alkhairai rana ɗaya dan ya samu kuskure kuma ka dinga zagi, kaga wannan butulci ne. Kada ya zamana kana cikin al'ummar manzo Allah kuma baka koyi karamci irin na manzo Allah ba, musamman kana cikin kuma ɗariƙar Shehu Tijjani baka koyi hali irin na Shehu Tijjani ba. Kaga kai haɗin kauri ne, kana cikin al'ummar manzo Allah kuma kana ƙasan Shehu Ahmad Tijjani. Shi duk wannan halin na kakansa ne. To saboda haka wannan bawan Allah da yau Shehu Tijjani karamci, Shehu Tijjani tun a lokacin da ya tambayi sunan mutumin, to Shehu Tijjani ya haddace, domin Shehu Tijjani da kaifin ƙwaƙwalwa ne. Yana daga cikin baiwar Shehu Tijjani, idan nazari yake na littafi sai dai ya rufe ɗaya shafin, saboda duk shafin da ya gani ya haddace shi, saboda kada karatu ya zo takalidi sai dai ya rufe ɗaya shafin ya kalli ɗaya kafin ɗaya, saboda kada ya haddace su a gaba ɗaya. Kuma yana daga cikin karama ta Shehu Tijjani a majalisinsa, duk dubun dubata ko ɗaruruwan al'umma da za su taru, kowa zai buɗe littafinsa kuma kowa ya ja, kuma Shehu Tijjani ya fassara, kowa nasan kuma ake fassarawa. Yana daga cikin haka. Saboda haka mu tafi wannan karamci dai, kar mu manta da wanda ya mana karamci. To Allah ya saka duk wanda ya mana taimako a cikin rayuwar mu.
Sayyidina Rasulullah.
Saboda haka Shehu Tijjani ya kiyaye sunan wannan bawan Allah. To bayan Shehu Tijjani ya kai inda ya kai, al'amura na alkhairan duniya sun koro zuwa gare shi, hadaya ta koro zuwa gare shi da dukiya da Allah ya sare masa, sai ya tuno wannan bawan Allah ya kamata ya saka masa. Saboda haka Shehu Tijjani sai ya tattaki zuwa wannan nahiya inda aka taimake shi, sai yake tambayar waɗannan mutanen gari sunan wannan mutum. To wasu ba su gano ba, daga ƙarshe dai sai Shehu Tijjani ya faɗi sunansa da inda aka yi abin, sai suka ce awwana kenan. Aka ce sai Shehu Tijjani ce to yana so a kai shi gurin wannan mutum. Da ya je, Shehu Tijjani yake cewa ka gane ni kuwa? Sai ya ce ban gane ka ba. Ya ce to ka iya tunawa a shekara kaza da ta wuce, wajen shekara 12 kenan. Shehu Tijjani ya ga masa shekaru 12 da suka wuce, wani ya wuce cikin sanyi cikin ɗari, ka saukar da shi cikin rumfarka haka ka sa ka hura masa wuta ya ji, ka bashi abinci. Ba Allah ne ta kai ni na manta. Sai ya ce to ko dai ka manta ni ne. Yau wasu Shehu Tijjani ya gane shi. Da Shehu Tijjani ya ce to a yanzu ina so in saka ma, Ni ga a inda nake. Shehu Tijjani ya bashi raƙuma 100, ya bashi shanu 100, Shehu Tijjani ya bashi tumakai 100, kuma aka auna masa sha'ir kaya kaya da alkama kaya kaya da tufafi kaya kaya. Kuma Shehu Tijjani ya ce da shi, duk shekara ka zo ka dinga karɓar wannan, ba wai an gama kenan ba. Duk shekara ka zo ka dinga karɓar wannan. Duk shekara wannan bawan Allah sai ya zo an bashi wannan abu, saboda wancan abinci da aka ciyar da Shehu Tijjani na rana ɗaya. To anan ina wanda zai ce mana alheri rana ɗaya kuma mai masa butulci? Kaga ba mu koyi irin wannan makarima a kalaki ba. To halta lokacin da Shehu Tijjani ya zo wafati, lokacin da ya zo wafati, haka ya gaya wa ‘'ya'yansa Muhammadu Kabir da Muhammadu Habib, ya ce wannan dattijo da kuke gani shekara kaza ya min kaza ne nake ba shi irin wannan 19 ta arziki don in ɗan saka masa, ko na bar duniya ku ci gaba da yi masa. Kuma haka suka ci gaba da yi masa, sai da aka yi shekara 34 a yi masa wannan hidimar wannan bawan Allah. Kaga wannan karamci ne na Shehu Tijjani. An gane ai. A lokacin da ya zo far Shehu Tijjani, wato kafin ya zo ne ya zo da ɗan raƙumansa haka da kaya a kai. To a farfajiyar masallacin Juma'a garin, sai mai gadin masallacin sai yake cewa wannan raƙuman fa za su yi kashi kaza kaza, za su yi fitsari. Shehu Tijjani sai yake gaya wannan mai gadin masallaci, yake cewa idan sun yi kashi na bar maka, in sun yi fitsari na bar maka da raƙuman da abin da yake kayan raƙuman. A wani ƙauli ma shi wannan mai gadin gani ya suna kashin zinarai, saboda haka ya gudu sarki gurin sarki, sai da Shehu Tijjani ya wata guda. Tun da Shehu Tijjani ya ce da shi idan kaga sun yi fitsari ko kashi a filin masallacin nan na bar masu. Shi ko mai gadi sai koma kuma gadin raƙuma, kuma ba ma gadin masallaci ba. Sai da aka kwana 30 ba kashi ba fitsari saboda karama. Wasu malaman ma a cikin tarihin dai tunda ba gama za a yi ba wata 3 aka yi. Shine shi wannan mai gadi ya gaya wa Sarki Suleiman, ya ce an yi babban bako. Sannan a karama Shehu Tijjani da wancan gida wanda ya gamu da ƙalubalen malamai da adawa, yaya za a iya zo a bi a rubuta takarda ta ƙorafi. Akwai wani masharanci kwana na gani yana cewa ai Shehu Tijjani ya buga kuɗin jabu, shi yasa Sarki Suleimanu ya kore shi. A'a, bari ka ji yadda tarihin yake. Su sun bayyana ne a lokacin da turawan mulkin mallaka suke cutar da al'umma. Shehu Tijjani ya samu tasarifi abin da ake sayo makamai ɗin nan, Shehu Tijjani sai ya samu tasarifin juya diamond ya taimaka wa addinin Allah da wannan. To wannan shine abin da ya afku. Kuma alhamdulillah wannan ma hatta al'ada'u a cikin tarihi sun san wannan. To saboda haka maganar wancan raƙuma kenan. To haka Shehu Tijjani a lokacin da duk da dai ba lokaci, yan uwa muna da alƙawura a gaban mu. Amma idan dama ta samu sati mai zuwa, in dama ta samu wala Allah mu dora da gwargwadon abin da ya sauwaka. Saboda da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani. Lallai Batijjani ya daɗa riƙe wannan auradi da gaske, istighfarin nan, salatin Annabi, la ilaha illallah. In ka ce a baka sai a baka, ka ci gaba da yi, saboda kada mutum alaysa min al-khusrani anna layaliya tamurru bila nafai wa fi amri, yau da gobe ta dinga cinye mana lokutan mu. Allah ya lamunce wa manzan Allah komai, shi ko manzan Allah daga cikin mu'jizarsa ya lamunce wa Shehu Tijani komai, shi kuma Shehu Tijani ya lamunce wa Shehu Ibrahim komai. Yana daga cikin lamanar da manzan Allah yau Shehu Tijani, lamanar arziki a cikin zuri'o'insa, lamanar arziki a cikin zuri'o'insa. To Allah ya mana arziki na zahiri da baɗini, farmar sayyidina Rasulullah. Yan uwa dai ayi haƙuri da ɗan abin da ya samu. A fage na Shehu Tijani Ba zai yiwu a ce an faɗa abin daidai yadda ya kamata a faɗe shi ba. To amma idan ba za a iya faɗa yadda ya dace a faɗa ba, to kuma ba za a yi shiru kuma ba gaba ɗaya. Sai a ɗan ɗosani gwargwadon abin da ya zo.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai a ɗan ɗosani gwargwadon abin da ya zo. Yawwa. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wasu kuma suna inkarin cewa sai an ba wa mutum.
Dariƙa sai an ba mutum, ai izini ne, shi ma annabi ne ya bashi.
Ya yi istighfar, ya yi
Ai war duk wannan na daban ne ai. Ai ita ibada da kake ganin ta tana da muhimmanci. Wani in ya la ilaha illallah ɗaya, in za a ba da lada 100, shi sai a bashi miliyan. Wani in ya salatin annabi ɗaya, in goman Allah zai masa, wani sai ya maka, sai Allah sai ya ma miliyan. Ya danganta ita ibada, ya danganta waye yake yin ta. Ita ibada ta danganta waye yake yin ta, yaya take, waye ke yin ta. Dama ai yanzu da izini aka gama magana cewa ya ga sayyidul wujudi. Kaga dama idan akwai inkari baka yarda ba, shikenan sai kai wanda daman kowa yana yi. Amma ita ibada mataki mataki ce. Ya ai ƙwarai da gaske. Akwai wani misali da muke wa mutane. Akwai abin da za a gan shi duk iri ɗaya ne ko a duniyan nan. Yanzu biro da kake ganin kan kaje kasuwa za ka saya, ko a gobe yanda za a sayo wanda zai je ya rubuta ma cek, haka za a sayo mai zanen hula. A gobe idan biro naira 50 50 ne kaddara, idan wanda zai zanen hula na malti zai sai wannan biran, za a sai masa naira 10 ne ko 50 ɗin zai saya. To wanda kuma shi wani ɗan majalisa ne ko gwamna ne, shi ma hakan zai saya. An gane yayi aikinsu ɗaya, ba biron ba ne? Eh, mai zanen hula nawa zai kashe? Shi wannan da ya ɗan rubuta ya sa 1 0 0 0 0 0 0 0, za a ga kamar biran ma bai komai ba. To ka kuɗin ce, kuma biran iri ɗaya ne, ya danganta gurin waye je. To haka harkar bin Allah take. Wannan amsa ta fito? Yawwa, yawwa. To ita ai ibada haka take, kowa ya danganta da yaya kai ibada. Eh, to amma dai saboda lokaci ya riga ya ja, dan uwa dole mu tsaya anan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.